Shafi na 305. Imam Tirmidhi ya tushe a cikin Jami'in Tirmidhi, hadisi na 1107. Abdullahi dan Abbas yake cewa lamma aghraqa Allahu Fir'auna, lokacin da Allah sarki ya halakar da Fir'auna, qala Fir'auna sai ce amantu annahu la ilaha illa alladhi amana bihi banu Isra'ila. Yace na yi imani da ubangijin da banu Isra'ilawa suka yi imani da shi. Faqala Jibrilu, Jibril da ya kama kanshi ya danna a ruwa, sai ya ce masa ya Muhammad, sai mala'ika ya ce ya Muhammad, falau ra'aitani, ina ma a ce ka ganni. In ji mala'ika yake ba manzo Allah labari, ina ma a ce ka ganni, wa ana akhizun min halil bahari, na ɗebo lakar da ke cikin tekun, fa adussuhu fi fihi, ina danna masa a baki dan kare kalmar shahada, makafata an tudrikahu rahmatu, ina gudun kan rahmar Allah ta riske shi. Shi yasa an ya ce amantu annahu la ilaha illa amana, sai in danna mai laka a bakin sa, sai in ƙara danna kanshi a cikin kogi. Yace haka har muka kashe shi, dan na samar Allah na da yalwa a wajen yin imani, Allah sai ya ce ya yafi mishi, tafi aljanna. Shi yasa muka ce to a'a, no, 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 wuta can za a tafi. Eh, Allah ya halakar da Fir'auna a 10 ga watan Al-Muharram. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, hadisi na 1680, yana ma cikin Sahih Muslim, hadisi na 1130. Dan Abbas yake cewa qadiman Nabi sallallahu alaihi wasallam Madinata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina, wal yahudu tasumu Ashura. Manzo Allah ya ce Yahudawa suna azumtar ranar 10 ga watan Al-Muharram. Wa qalu hadha yawmun, sai suka ce manzo Allah wannan wani ne wadda zahara fihi Musa ala Fir'auna, Allah sarki ya rinja yadda Annabi Musa, Allah ya halakar da Fir'auna, Allah ya ba Annabi Musa daraja. Qalan Nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai ya ce li ashabihi, manzo Allah ya ce sahabbansa, antum ahqqu bi Musa minhu fasum.